Saurare Awwal Ahmad Janyau ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin namu za ku ji cewa dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka na dab da zama mafi daɗewa a tarihin ƙasar. Aƙalla mutum 20 suka mutu sakamakon girgizar ƙasa a arewacin Afghanistan. A Najeriya, inda rikicin babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar PDP ke ci gaba da ɗaukar sabon salo. Masana siyasa a Najeriya sun ce rikicin babbar barazana ce ga makomarta.
A gaskiya ba ta ɗauko matakin warware shi rikicin ba, a maimakon haka ma tana azazzala abin ne, wanda kuma a ƙarshe zai mata illa kamar yadda ya mata a baya.
To akwai wasu rahotanni, amma da farko zan fara da labaran duniya. Ga alama dakatar da harkokin gwamnatin Amurka zai kasance mafi dadewa a tarihi bayan da shugaba Trump ya bayyana cewa ba zai tattauna da 'yan Democrat ba. A wata hira da ya da kafar CBS, Mr. Trump ya kira abokan hamayyarsa mahaukata. Shugaban bai nuna zai amince da buƙatar 'yan Democrat ba kan kasafin kuɗin kiwon lafiya, wanda shine babbar buƙatar su. Yanzu kwana ɗaya ya rage kwanakin dakatar da harkokin gwamnati su zarta kwanaki 35 a zamanin mulkin Trump na farko. An dakatar da ayyukan gwamnati da dama, kuma kusan ma'aikatan tarayya miliyan 1.5 suna hutun da ba albashi ko kuma suna aiki ba albashi. Jinkirin tashin jiragen fasinja na shafar filayen jiragen sama a faɗin Amurka. An samu tsaiku a ranar Lahadi ga matafiya a New York da Texas da Chicago. Masu kula da jiragen sama fiye da 10,000 ne ke aiki ba albashi.
That situation is getting worse because more and more air traffic controllers.
Wakilin BBC ya ce yanayin na ƙara muni saboda yadda aka tilasta wa ma'aikata zuwa aiki ba albashi. Sakataren harkokin sufuri na Amurka ya ce ba zai kori ma'aikatan da suka ƙi zuwa aiki ba duk da gargaɗin farko cewa za su iya rasa ayyukansu. Gwamnatin Taliban ta ce akalla mutum 20 suka mutu, sama da mutum 300 kuma suka ji rauni sakamakon girgizar ƙasa da ta afkawa arewacin Afghanistan. Girgizar mai ƙarfin maki 6 ta auku ne tsakiyar daren yau Litinin, kuma ta shafi yankin Mazar-i Sharif. Ta lalata gidaje da dama haɗi da babban masallacin mabiya Shi'a. Girgizar ƙasa a watan Agusta Afghanistan ta kashe sama da mutum 2,000. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Donald Trump ya jaddada cewa Amurka za ta iya tura dakaru Najeriya ko kuma ƙaddamar da har-hare domin hana abin da ya kira kisan Kiristoci da ake yi. Ya shaida manema labarai cewa ba zai bari a ci gaba da kisan ba. Trump kenan ke cewa ana kashe Kiristoci da dama a Najeriya kuma adadi da yawa, ba zai bari a ci gaba ba. A watan da ya gabata Amurka ta saka Najeriya cikin jerin ƙasashen da take da damuwa da su kan take 'yancin addini. Fadar gwamnatin Najeriya ta ce za ta yi maraba da samun haɗin kan Amurka wajen yaƙi da mayaƙa masu tsatsauran ra'ayin addinin Islama, tare da musanta cewa mayaƙan sun fi kashe Kiristoci. Wani ɗan Burtaniya da aka bayyana matsayin jarumi saboda ƙoƙarin dakatar da hari da wuƙa da aka kai kan wani jirgin ƙasa yana cikin wani mummunan yanayi a asibiti na rai kwakwai mutu kwakwai. 'Yan sanda sun ce ma'aikacin jirgin ƙasan ya ceci rayuka a harin da aka kai ranar Asabar, wanda ya sanadin jikkatar mutum 10. Yanzu haka ana tsare da wani mutum mai shekara 32 da ake zargi da kai harin. An tsaurara tsaro a tasoshin jiragen ƙasa a Birtaniya sakamakon harin wanda ba a bayyana ba a matsayin na ta'addanci. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanni. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ƙungiyar agaji ta Red Cross a Gaza ta mika mata gawawwakin mutum uku da ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a zirin. Yanzu haka an mika gawawwakin zuwa cibiyar bincike don tantancewa. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
A halin da ake ciki yanzu, Isra'ila na jiran gawakin wasu mutane 11 da aka yi garkuwa da su, ta kuma zargi Hamas da yin tafiyar hawainiya wajen ganowa tare da miƙa musu gawakin. Idan har aka tantance gawakin da aka miƙa wa Isra'ilar a jiya Lahadi, zai kasance sauran gawakin mutane takwas suka rage cikin mutanen da Hamas sai garkuwa da su a Gaza. Isra'ila dai ta yi kirarin cewa Hamas na jan kafa wajen mayar da gawakin mutanen da suka mutu, yayin da Hamas ta ce tana iyakacin kokarinta wajen haƙo gawakin da suka makale a ƙarƙashin baraguzai. Rundunar Hamas ta Alƙasam Brigade ta ce ta gano gawakin da aka mika ne da safiyar jiya Lahadi a cikin ramukan da ke ƙarƙashin ƙasa a kudancin zirin Gaza. Ƙarƙashin zango na farko na yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta cimma da aka fara a watan jiya, Hamas ta amince ta maido da mutane 20 masu rai da kuma matattu guda 28 da ta yi garkuwa da su.
Hamas da Isra'ila sun zargi juna da karya yarjejeniyar, inda a cewar ma'aikatar lafiya da ke ƙarshen ikon Hamas, ko a jiya Lahadi wani harin da Isra'ila ta kai ta sama ya kashe wani mutum a arewacin Gaza. Rundunar sojin Isra'ila dai ta ce ta kai harin ne kan wani mayaƙin da ke barazana ga sojojinta. Bayan cimma tsagaita wuta, an sako dukkan mutanen Isra'ila da ke da rai a ranar 13 ga watan Oktoba, inda aka yi musayarsu da fursunonin Falasɗinawa 250 da kuma wasu ƙarin mutanen Gaza guda 1,718 da Isra'ila ke tsare da su. Ya zuwa yanzu dai Isra'ila ta miƙa gawakin Falasɗinawa 225 wanda ta yi musayarsu da gawawaki 15 na 'yan Isra'ilan da Hamas ta dawo mata da su, waɗanda suka hada da wasu 'yan ƙasashen waje guda biyu daga ƙasar Nepal da kuma Thailand.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya, hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato ta NDLEA ta gano wani ɓoyayyen ɗakin gwaje-gwaje da ake sarrafa ganyen wiwi samfurin Colorado a jihar Legas. Hukumar ta ce ta kama wani mai shekara 30 da take zargi da mallakar wajen bayan wani samame. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar sanarwar da mai magana da yawun hukumar Femi Babafemi ya fitar, an gano ɗakin ne da ake sarrafa Colorado, wani nau'in ganyen wiwi mai ƙarfin gaske. An kuma gano sinadarai masu haɗari da ake amfani da su wajen sarrafa Colorado, ciki har da kilo 16.2 na sabuwar ƙwayar da aka dafa, da lita 91 na sinadarin dibromoten, da sauran abubuwan da ake amfani da su wajen samar da wiwin da ake sha ta roba, a cewar sanarwar. Har wa yau sanarwar ta kuma ce wani sumame na daban da hukumar ta kai ƙaramar hukumar Mushin da ke Ikon. Jami'an na NDLEA sun kama wani dillalin ƙwayoyi mai shekaru 28, inda aka gano kilo 16.4 na tabar wiwi samfurin Ghana Loud da Colorado. Sanarwar ta ƙara da cewa an kuma tafke wani mawaƙi mai shekaru 20 yayin da yake ƙoƙarin karɓar kilo 77.2 na tabar wiwi da aka ɓoye a cikin kwantenar da aka shigo da su daga Amurka. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce a wasu jihohin ƙasar jami'an NDLEA sun cafke wasu mutum huɗu waɗanda aka samu da dubban kwalayen ƙwayar tramadol da sinadarin akuskura da kuma tabar wiwi a jihohin Kaduna da Bauchi. Har ila yau an kuma samu wasu mutum uku a Abeokutan jihar Ogun da buhunan wiwi masu nauyin kilo 1,779 bayan an biyo su daga jamhuriyar Benin. Haka kuma a wasu sumame daban-daban a jihohin Edo da Ondo da Taraba, an kama mutane da dama da tabar wiwi da sauran miyagun ƙwayoyi masu haɗari, yayin da hukumar ta ce ta dukufa domin ci gaba da yaƙi da masu sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da rikicin babbar jam'iyyar hamayya a ƙasar PDP ke ci gaba da ɗaukar sabon salo, masana siyasa a Najeriya sun ce rikicin babbar barazana ce ga makomarta. Masanan na dai wato na wannan tsokaci ne bayan da shugabancin jam'iyyar ya rabe gida biyu, inda kuma ɓangarorin suka dakatar da juna. Masana siyasa sun ce muddin jam'iyyar tana son fita daga hali da ta tsinci kanta a ciki, dole sai ta bar demokuraɗiyya ta yi aikinta tare da kaucewa ɗauki ɗora a harkokin tafi da jam'iyyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Rikicin jam'iyyar PDP na ci gaba da ɗaukar sabon salo ne bayan da majalisar gudanarwar PDP ya dakatar da sakataren jam'iyyar na ƙasa Samuel Anyanwu da babban mai baiwa jam'iyyar shawara kan harkokin shari'a Kamaluddin Ajibade da kuma sakataren tsare-tsare Umar Bature da mataimakin babban lauya a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan. A sanarwar da sakataren yada labarai na jam'iyyar ta PDP na ƙasa Debo Ologunagba ya fitar a ranar Asabar ɗin ƙarshen makon nan, ya ce jam'iyyar ta yanke shawarar dakatar da mutanen ne bayan wani taron gaggawa da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ya a ranar, kuma an dakatar da su ne saboda zargin alakarsu da tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Sai dai jim kaɗan bayan fitar da dakatar da waɗannan jami'ai ne dai, sai kuma ɓangaren Samuel Anyanwu su ma suka fitar da tasa sanarwar, inda suka ce sun dakatar da shugaban jam'iyyar na ƙasa Ambasada Iliya Damagum da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Debo Ologunagba da mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar kudancin ƙasar Taofeek Arapaja Daga jam'iyyar bisa zarginsu da gazawa wajen tafiyar da aikinsu da kuma ɓarnatar da kuɗin jam'iyya da amfani da mukamansu don ƙashin kai. Har ila yau, baya ga wannan kuma, a ranar Juma'ar makon dai da ya gabata wata kota Abuja ta dakatar da PDP gudanar da babban taronta na ƙasa ta shirya gudanarwa a birnin Ibadan na jihar Oyo a ranar 15 da 16 ga watan Nuwambar da muke ciki. To ko me hakan ke nufi ga makomar jam'iyyar ta PDP ganin waɗannan rikice-rikice da take fama da shi a ƙasar? Tambaya kenan da na yi wa Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke Kano.
A gaskiya ba ta ɗauko matakin warware shi rikicin ba, a maimakon haka ma tana azazzala abin ne, wanda kuma a ƙarshe zai mata illa kamar yadda ya mata a baya.
Wane tasiri kake ganin wannan rikici zai yi wajen shafar tasirinta?
Tunda zai kasance sun kasa zama ta diflomasiya su warware wannan da siyasa, to kaga kotu in ma ta yi, to wani ɓangaren da abin bai wa daɗi ba zai ci gaba da jan al'amuran. Ko da ya yadda ya karɓi hukuncin kotu, to daga ƙarshe kawai ta ciki na ciki ne, za ma ba su fita ba, to za su zauna su sake mata kafar angulu kamar yadda suka yi mata a baya.
Me ya rage wa jam'iyyar wajen ganin ta warware wannan rikici da take fama da shi?
Ta koma kan teburin siyasa da diplomasiya, a zo a zauna a tattauna a warware wannan. Amma idan kowane ɓangare ya hau dokin naƙi, to ba za a yi warwaro ba. Idan kuma ta kai ga kotun ne ta yanke hukunci, shi ma wannan ba zai kawo zaman lafiya na dindindin a cikin jam'iyyar ba. A yi dimokuraɗiyya, a zauna a tattauna a yanke hukunci, wanda ya san cewa a dimokuraɗiyyance ya kasa ya faɗi, to kaga wannan ya fi dama-dama zai karɓi al'amarin a koma a tafi.
Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da gwama numfashi a tsakanin ɓangaren masu neman tsayawa jam'iyyar takarar shugabancin da suka fito daga shiyar arewacin Najeriya, wanda hakan ke ƙara fito da barakar da jam'iyyar ke fama da shi ƙarara. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a Gini Bisau an buɗe yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar da na 'yan majalisa a hukumance. A ranar 23 ga wannan wata na Nuwamba ake sa ran gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda aka hana jagoran adawar ƙasa tsayawa takara. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban ɗan adawar shugaban ƙasar da ke kan mulki, tsohon firaministan ƙasar, Domingos Simões Pereira, ya gana da 'yan takarar shugabancin ƙasar da dama domin su goya mashi baya, sabida hana shi yin takara a ƙarƙashin babbar jam'iyyar adawa ta Page, jam'iyyar da ta jagoranci ƙasar wajen samun 'yancin kai. Kuma haka ma an hana shi tsayawa takara a ƙarƙashin haɗakar jam'iyyun adawa ta Petera Ranka da ta ƙumshi jam'iyyun adawa guda 10. Daga nata ɓangare jam'iyyar adawa ta PEG ta yi ƙorafin cewa wannan wani salo ne na keɓe jam'iyyar adawa mai ƙarfi daga shiga takarar zaɓen shugaban ƙasa. Mr. Pereira ya dawo gida a ranar 19 ga watan Satumba 2025 bayan gudun hijira na watanni 9 domin yin takarar shugabancin ƙasa. To sai dai kotun koli ta ƙasar ta fitar da sunayen 'yan takara 12 ne kawai. An dai zaɓi Umaro Sissoco Embalo a matsayin shugaban ƙasar ta Gine Bisau a shekarar 2019, abin da ɓangaren adawa ke ƙorafi kan sahihancin zaɓen, tare da cewa lokacin wa'adin shi ya kai ƙarshe tun watan Fabrairun 2025. Tun samun 'yancin kan ƙasar ta Gine Bisau a shekara ta 1974, wannan ƙasa da ke yankin yammacin Afirka ta fuskanci yunƙuri da kuma juyin mulki sau 10. Ƙasar ta Gine Bisau na da tarihin rashin tsanaki wajen tafiyar da lamurra da kuma ta samu mulkin demokuraɗiyya tilo sau ɗaya na zaɓen shugaban ƙasa ɗaya tilo kafin Umar Sissoco Embalo ya kammala cikakken wa'adin shi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To madalla, gaba muna tafi da labarin wasanni. To Madalla, idan muka je Sudan, BBC ta samu ƙarin bayani da shaidu daga cikin mutanen da suka tsere daga tashin hankali mai muni yayin mamayar 'yan sa-kai a birnin Alfashir na Sudan. Hukumomin duniya sun yi Allah wadde da irin kashe-kashen da aka yi wa ɗimbin mutane, musamman waɗanda ba sa ɗauke da makamai. Kuma dakarun RSF ne ake zargi suna aikata ta'asa. Dubban mutane sun ba Alfashir cikin tafiya mai cike da hatsari a ƙafa zuwa garin Tawila. Ga fasar rahoton Barbara Plett Usher.
Nan wani mutum ne wata likita take fitar masa da harsashin bindiga a cikin raunukan jikinsa. Kirjinsa babu riga yana nuna an harbe shi sau da dama yayin da yake tserewa daga El Fasher. Yanzu yana samun magani a wannan sansani da ke Tawila mai nisan mil 50 daga El Fashir. Akasari maza ake kaiwa farmaki saboda waɗanda suka karɓe iko da birnin suna zargin cewa ko sojoji ne. Abin da ya faru kenan da wannan marar lafiyar.
Wallahi dan uwa, duk wanda ya fito daga Alfashir zai shaida maka cewa ana tambayar kai soja ne, sai ka ce musu a'a, ni ba soja bane, sai su ce a'a, su daga bindiga su yi maka barazana. Ko me hakan yake nufi? Wallahi ba ma fahimtar komai. Sun yi mana dukan tsiya, gashi kishirwa muke ji, kishirwar tana nema ta kashe mu. Sun ƙwace ruwa, ɗaya daga cikinsu yana shaida wa ɗan uwansa cewa zan kashe su, sai ɗayan ya ce ka bar su, kishirwa ma za ta kashe su.
Yusra Ibrahim Muhammad tana cikin wannan tanti a cibiyar ƙungiyar agaji ta Doctors Without Borders da ke gudanarwa. Ta bayyana cewa ta yanke shawarar barin birnin ne bayan mutuwar mijinta wanda soja ne.
Mun bar wurin tun kwanaki 3 da suka gabata. Muna ta ƙoƙarin kaucewa yankunan da ake harba manyan bindigogi. Mutanen da suke mana jagora ba su da cikakken bayani akan abin da ke faruwa. Duk wanda ya nuna ƙin amincewa da dakarun RSF, to za a lakaɗa masa dukan tsiya, ko a ƙwace masa kayansa, ko ma a kashe shi. Na ga gawarwaki da dama akan tituna.
Ahmad Usman Ibrahim an harbe shi sau uku lokacin da ƙungiyar da yake tare da su suka yi ƙoƙarin tserewa, amma shi yana daga cikin masu sa'a da suka tsira.
Mu bakwai ne muka tsere tare, amma dakarun RSF sun yi wa huɗu daga cikinmu dukan tsiya a gabanmu har sai da suka mutu.
A kan hanyar ficewa daga birnin El Fashir akwai haɗarin a iya kai muku hari ko kuma dakarun sa kai su yi muku fashi. Mutane da dama sun gaji, duk sun yi rauni, amma a wannan shingen binciken da dama sun samu abin hawa sun tsallaka zuwa cikin sansani. Rushewar El Fashir babbar nasara ce ga dakarun RSF, kuma ta kasance wani muhimmin juyin juhali a yaƙin basasar Sudan. Amma wannan wata shaidar azabtarwa ce da ke jawo hankalin duniya. Mayakan sa kai na wallafa bidiyo da ke nuna yadda suke kisan jama'a waɗanda ba sa ɗauke da makamai. A cikin wani jawabi na baya-bayan nan da kwamandan RSF Muhammad Hamdan Dagalo ya yi, ya amince da cewa sun karya wasu ƙa'idoji, inda ya alkawarin gudanar da bincike. Majalisar Ɗinkin Duniya ta gudanar da wani zaman gaggawa don yin Allah wadai da kashe-kashen El Fashir da masu fafutuka da sauran ma'aikatan agaji suka bayyana da cewa sun daɗe suna hasashen zai faru, saboda kowane ɓangare na da goyon bayan wasu ƙasashen waje. Tsarin diflomasiyya ya gaza aiki, wannan shine matakin da ya kamata a ɗauka nan gaba. Birnin El Fashir ya kasance ɗaya daga cikin filayen yaƙi da ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da tilastawa miliyoyi barin gidajensu, kuma ya jefa rabin yankin cikin matsalar yunwa.
A gaida Zahraddeen Lawan, yanzu ga Abdu Halilu da labarin kasuwanci da tattalin arziki.
A tarayyar Najeriya, a kasuwannin hada-hadar musayar kuɗi, naira kuɗin ƙasar ya yunkuro da kashi 15.23 cikin ɗari kan dala Amurka ta ɓangaren saye da sayarwa. Naira 1,490 zuwa naira 1,479 ne kan dala ɗaya ta Amurka ake canji. A jamhuriyar Nijar, masu sayar da dabino na cewa Bana hajar tasu ta rage tsada. Sha'aibu Shibkau mai gari wani mai sayar da dabino ne a kasuwar birnin Katsina Maradi a jamhuriyar ta Nijar.
Sana'a ta dabino ne nake sayar. Akwai hori, shi ake ce ma targal, kuma ja shi ake ce ma dagila. Shi ja shi da zaki, kuma hori da zaki ƙwarai. Shi ja buhun shi a yanzu a duka jika 60 da ake sayar buhun shi, kuma akwai na ƙasan shi kamar kilo kilo ne, kuma ana samun shi jika 50 ko 55. Shi kuma hori ana samun shi jika 50, jika 55 shi ma ko 52, duk tsare shi ne. Tiya ja 350 muka sayar ta, shi ma na hori duka haka ne 350 muka sayar shi ma. Da bana alhamdulillah gaskiya tunda bai zo da tsada ba sosai. Mun ji daɗin kasuwar bana insha Allah.
A Bamako, babban birnin ƙasar Mali, al'ummar garin da kewaye na fuskantar ƙarancin man fetur na tsawon kwanaki da dama. Kafin wannan matsala ana sayar da lita ɗaya na man akan dala 145, kimanin euro 1 da santi 10. Sai dai a kasuwa hada-hada ta bayan fage ana sayar da lita ɗaya a kan jika 2 na dalar sefa, kimanin euro 3. A kasuwa hada-hadan makamashi ta duniya ana sayar da gangar ɗanyen mai daga dala 64 da santi 77 zuwa dala 60 da santi 98 dangance da launin man.
A gaida Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkamu da hantsi, barkamar shiga filin. Yau Litinin za a kammala wasannin mako na 10 a Premier League, inda Everton za ta karɓa kuncin Sunderland a sabon filinta na Hill Dickinson. Karan farko da za su kara babbar gasar ta mala ta Ingila tun bayan 2016-17, kuma Everton ce ta yi nasara 5-0 ko dai gida da waje. Manchester City ta koma ta biya teburin Premier League bayan da ta doke Bournemouth 3-1 a Etihad. Erling Haaland ne ya ci biyu daga ciki, yana da 14 jimilla a Premier League a kakan nan, kuma shine kan gaba. City tana da maki 19, tazarar shida tsakani da Arsenal mai jan ragama, da kuma maki ɗaya tsakani da Liverpool ta uku. Ita kuwa West Ham United ta doke Newcastle United 3-1 a wasan mako na 10 babbar gasar ta ta Ingila a jiyan. Karan farko da ta ci wasa a gida tun bayan nasara akan Leicester City a cikin watan Fabrairu. Kuma na farko a bana tun bayan da ta je ta doke Nottingham Forest 3-0 a cikin watan Agustan shekarar nan. Shi ne wasan farko da koci Nuno Espirito Santo ya nasara a West Ham bayan karawa biyar da canjaras ɗaya aka doke shi uku daga ciki tun bayan da ya karɓa yake ranar 27 ga watan Satumba sakamakon da aka kore shi a Nottingham Forest. Da wannan sakamakon West Ham tana mataki na 18 a kasan teburi da tazaran maki 7 tsakani da Newcastle ta 13 a teburin. Wolverhampton na neman koci a bayan da ta kori Victor Pereira a jiya Lahadi sakamakon rashin nasarar cin wasa daga 10 da fara Premier League ta kakan nan. Rob Edward da kuma Gary O'Neill suna daga sahun gaba da ake cewa za a iya damƙa wa ɗaya daga ciki aikin. Kayan Edward yana horar da Middlesbrough, wanda aka ce a shirye yake karɓa aikin ƙungiyar Molin New. Shi kuwa O'Neill mai shekara 42 za a yi mamaki don har aka damƙa masa ragamar horar da Wolverhampton bayan da ita ce ta sallame shi a cikin Disambar bara. Amma dai tsohon ɗan wasan West Ham baya aiki kenan, Wolverhampton ba za ta biya diya ba da zarar ta yanke shawarar ɗaukar shi. Enyimba International ta doki Kano Pillars 2-0 wasan mako na 11 a Premier ta Najeriya jiya Lahadi. Ita kuwa Barau FC ta tashi bashi da Wikki Tourists ta garin Bauchi a filin wasa na Sani Abacha da ke ƙofar mata. Audu Mai Kaba kocin Wikki Tourists ɗan jihar Kano ne, ga abin da ya ce.
Na ɗau point a Kano, ai dole in farin ciki sosai. Ƙungiyoyin guda biyu gaskiya sun yi ƙoƙari sosai. Allah dai ya kaddara, na tabbata saboda saves da goalkeeper Barau ya yi har ya zama shine player of the match na wannan wasa. Wannan ya nuna karara cewar mu ya kamata ma mu samu nasara a wasan, tunda har goalkeeper ne ya zama zakara a ƙarshen wasan.
Audu Mai Kaba kenan, kocin Wikki Tourists. To ko me Ladan Bosso zai ce, mai horar da Barau FC?
Mu ba mun plan mu tashi ba mu ci 3 point ba, bai da haka Allah ya so. Abin da ke wurin kawai shine mu duba me yasa muka rasa nasarar nan, me yasa ba mu ci ƙwallon da muka samu kuma muka rasa chances ɗin nan ba. In Wikki za su zo nan, Bauchi za su zo su ɗauki draw a nan, mu ma za mu je wajen mu ci.
Ladan Bosso kenan, mai horar da Barau FC. Sauran sakamakon wasan mako na 11 da aka buga a jiya Lahadi. An tashi ɓaci tsakanin El-Kanemi Warriors da Enugu Rangers. Ikorodu City ta ci Kun Khalifat 2-0. Abia Warriors ta je ta dokin Neja ta North 2-1 har gida. Da wanda Rivers United ta ci Nasarawa United 1 mai ban haushi da kunnen doki 1-1 tsakanin Shooting Star da Katsina United. Abia Warriors ce ta ɗaya kan tebiri da maki 21, sai Nasarawa United ta bi mai kwante da maki 19 da kuma Ikorodu City mai 18.
'Yan hudun ƙarshe Remo Stars mai kwante uku da maki 10, Barau maki 9 ne da ita ta 18 da Bendel Insurance ta 19 da kwante da maki 8, da kuma Kano Pillars mai kwante ta ƙarshe ta 20 da maki 5 bayan da aka kwashe mata uku da ƙwallo uku kan hukuncin hatsaniyar wasa da Shooting Star a Kano. Yani Sina Caskara Felix Oga Alisime ya lashe Paris Masters ya kuma karɓe gurbin farko a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis daga Carlos Alcaraz. Sina ya nasara cin 6-4 da 7-6 ya kuma yi nasara ta 26 a rufaffen fili. Bajintar da ya fara tun daga 2023 a karawar ƙarshe a Davis Cup. Kuma nasara da mai shekara 24 yana da maki 250 a kan Alcaraz tun kafin gasar ƙarshe ta tennis ta bana ATP final da za a fara daga 9 ga watan Nuwamba. Aryna Sabalenka ta fara gasar ƙwallon tennis ta WTA final da ƙwarin gwiwa bayan da ta caskara Jasmine Paolini da cin 6-3 da 6-1 a jiya Lahadi. Kenan karo na biyar tana doke wadda take ta takwas a jadawalin ƙwallon tennis, kuma Sabalenka wadda take a matakin farko ta ci wasa na 60 a tuwa a kakan nan. A jiya ƙungiyar damben gargajiya ta ƙasa ta haɗaka tsakanin kudu da Jamus da Gura Maɗa ta kammala taron da ta gudanar a jihar Katsina da kuma manyan dambe. Alhaji Tanko, daraktan magina, shine shugaban ƙungiyar, yayi wa BBC ƙarin bayani.
Mun tattauna da membobi da shugabanni yadda za a yi a samu ci gaba a wannan al'adunmu na damben gargajiya, saboda an baro mu a baya. Sauran al'adu na ƙasar nan da sun ci gaba, amma mu ne ke baya. Saboda haka mun tattauna ya za a yi mu samu ci gaba, yanzu za mu ɗaga wannan al'adunmu na damben gargajiya, saboda an duba kusan duk wasu al'adunmu na gargajiya sun kusa dishewa. Dambe ne kawai ɗaya dama dama ake ɗayan taɓuka shi, an samu kuma ci gaba.
Alhaji Adamu Muhammad Tanko kenan, magayakin bardan Zazzau Suleja ta fidan da kwasan turakin Bosso. Shugaban ƙungiyar dambe ta kudawa kuma shugaban ƙungiyar dambe ta haɗaka ta kudu da Jamus da kuma Gura Maɗa. Bayan na karkare da sakamakon wasannin damben gargajiya da aka buga a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya. An tashi baki za tsakanin shagon Nokia da Bahagon Biyu, sai kuma shagon Nokia bige Malam Malam da wanda shagon Babba ya nasara akan Bahagon Biyu. Kai ga yan dambe rauni targade karaya, Allah ya kare.
To a gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, kafin mu yi sallama ga wasu daga cikin kanun labaran da kuka ji. Kun ji cewa gwamnatin Taliban ta ce aƙalla mutum 20 suka mutu, sama da mutum 300 kuma suka ji rauni sakamakon girgizar ƙasa da ta afkawa arewacin Afghanistan. Sannan dakatar da ayyukan gwamnati a Amurka na dab da zama mafi daɗewa a tarihin ƙasar. Wato bayan shugaba Trump ya bayyana cewa ba zai tattauna da 'yan Democrat ba. Wato a wata hira da ya da kafar CBS, Mr. Trump ya kira kuma wato abokan hamayyarsa a matsayin mahaukata. Sannan kun ji cewa Trump ya jaddada cewa Amurka za ta iya tura dakaru Najeriya ko kuma kaddamar da hare-hare domin hana abin da ya kira kisan Kiristoci da ake yi a Najeriyar. Wannan labari shine babban labarin mu a shafinmu na intanet bbchausa.com da za ku iya shiga ku karanta. Sannan akwai tsokacin da tsohon gwamnan jihar Kano ya yi, wato Rabiu Musa Kwankwaso, cewa matsalar tsaron Najeriya ta shafi dukkan addinai ne a ƙasar. Sannan akwai labarin menene taron COP30 kuma me yasa yake da muhimmanci. Za ku iya shiga ku karanta labaran wasanni har ma da kallon hotuna da bidiyo duka a shafin namu na intanet bbchausa.com. Da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin wanda Ibrahim Yusuf Muhammad ya tsara.
Ahmad Wakili ya sada ni da kuni Awwal Ahmad Janyau da na gabatar ke muku sallama daga sashen Hausa na BBC.